Idan amarya tana cikin waɗanda suka yi boko ko kuma suke yin boko, to shawarata da nasihata ga amarya, ki riƙe karatunki na boko ga hannunki na hagu, ki riƙe aurenki ga hannunki na dama. Yana cikin ɓartayar da ake fama da ita yanzu. Mata na kashe aure wai saboda boko, aikin banza aikin wuri. Wai ka ga ita ta taɓa yin quatrième, don haka tunda ta yi aure ga abikiyanta na an kai ta Kandutsa, ga wancan na an kai ta Turumbuɗa, ga wancan na an kai ta Tsululu, don haka ita ma candidat libre za ta yi. Kawai sai ta tada mijinta bala'i, eh ni da ma daga quatrième na bari, yanzu so nake in yi kwance ni. Ya kake gani Awwalu? Sai ya ce, a ina, ni ban yarda da wannan ba. To ai billahi lazi ni kuma na riga na gama zancen da su mamma. Sai an yi. A yi ta bala'i, a yi ta bala'i, ƙarshe dai aure kamar shiririta. Saboda wai ta zo ta yi candidat, shi kenan ya ɓalli. Duk ba haka yanzu suke ba 'yan Cana. To kar mutum ya yarda da ma ka ga mutum saboda lakwal ko saboda aikin gwamnati, wai ta ɓalle ki aurenta, wallahi ba ƙaramar kidahuma ba ce, kuma sai ta yi ladama. Ni na ce ma haka. Duk macen da kaga ta ɓalle aurenta saboda lakwal ko ta kashe aurenta saboda aiki na gwamnati, wallahi ina ma rantsuwa wannan ba ƙaramin duhun kai gare ta ba. Daƙiƙiya ce, daƙiƙun. Wannan daƙiƙatun ce. Kuma sai ta yi ladama. Domin shi aiki ga ɗiya mace ko da ma an ba ta damar ta yi, za a kai lokacin da kawai tana jin baƙin cikin aikin. Ka je ka tambayi dukkanin ma'aikatan. Aka ce in kai da tsoka, ai ka taɓa naka ka ji. Don haka kakki yarda, amarya baiwar Allah, kakki yarda in Allah ya sa ke kin yi boko, in kuma baki yi ba to barka. In kuma Allah ya sa ke 'yar boko ce ko kin yi bokon, to ki riƙe bokonki a hannun hagu, ki riƙe aurenki a hannun dama. Idan mijinki ya yarda ki ci gaba da karatunki na boko, babu matsala. Ki ci gaba tare da kiyaye dokokin Allah da kuma kimci irin na matsayinki na mace mai aure. Idan mijinki bai yarda ba ki ci gaba da karatunki, wallahi tallahi babu wata ɗaukaka ko wani matsayi ko wani kamfani wanda zai ɗauki ɗiya mace ya mata gata da daraja irin gata da daraja da Allah ya mata na gidan aure. Babu. In kika ce, a an ɗauke ki ke ce sakatare a kamfanin da ake bugo sabili, ko ke ce sakatare a wajen wane ne, wannan duk zancen banza da wohi ne. Zaman ki gidan aure, zaman ki gidan aure, wallahi ba ki da wani aiki ko wani gata ko wani matsayi, ko shugaban ƙasar Nijar aka naɗa ki, in dai ba ki da aure, sorry. Wallahi kin buga dabra. Kin yi eshuwar rayuwa. Ai babu wadda ta dace cikin rayuwa kamar wadda Allah zai arzuta ta da samun aure. Kuma a yi sa'a mijin da ta aura ya san ya kamata. Ko da ma bai karanci addini, bai zamanto ya san ya kamata, yana kiyayewa bakin gwargwado, yana kiyaye haƙƙoƙi. Wallahi wannan macen ta isa barka. Kuma duk wace mace da take kai kawo madan ce ko take kai kawo ma'aikaciya, wallahi in dai bata da aure, wallahi kin hita galihu, kin hita gata, kin hita daraja. Idan baki san rayuwa bane ko baki san halin da ake ciki ba, za ki zauna kina kallon wai, a dai ga kunan zaune dai ba abin da kuke yi sai zama aure, ai kina ma ladama. Ina, ai ba mai aure bace ya kamata ta yi ladama. Mai gwagwarmaya da ƙattai ita ta kamata ta yi ladama. Ga hamar take, ga hamar ta ƙattai. Ba ki, kina gogayya da ƙattai wai neman abinci kike. In banda yanzu da duniya ta zo ƙarshe, a tarihin duniya yaushe aka taɓa cewa mace ita za ta ci da kanta ko ita za ta kula da ɗawainiyar kanta? Amma yanzu wata duniya ce muke ta ƙarshe. Don haka in Allah ya sa kina cikin waɗanda suka yi boko, kakki yarda ai son aikin gwamnati ko kuma son yin karatun boko, domin wannan ni na sani yana cikin manya-manyan abubuwan da ke lalata aure a wannan zamanin. Wasu ma uwayen kama kahin ma a yi auren suke fara shaɗi, to ka diya dai barta ta ci gaba da lakwal.
Tun harko wai sai sun sanya sharaɗin dibi suke wani kayan gaba su yi. Ba san wannan abun ba, shi yake burkuce ma zamantakewa wani lokaci. Mutane, amma akwai da yawa ma wanda su uwayen ne suka kama aka ɓangare auren saboda ɗiyarsu ta yi ikon. ‘Yan uwa musulmi, aure yana da daraja, yana da matsayi.